Kuma muna sa ran insha Allahu za mu yi nasara. Ya kika ce? Tunda ya fara surutu nashi Ihsan ke kallon sa har ya kai ƙarshe kafin ta kaɗa kai tana faɗar, "A na san abin da zaka faɗa mini kenan, wallahi da ba zan zo ba. Ya faɗa maka ni aure zan yi yanzu? Kuma ko da ma auren zan yi, ni bana auren zumunci, don haka kada ma ka wahalar da kanka." Tana gama maganar ta juya ta yi gaba ta bar shi a nan. Tana fitowa suka yi karo da Aliyu wanda ke shigowa gidan. Yana ganin ta ya zaro ido waje cike da firgicin da bata taɓa ganin shi a cikinsa ba, har sarƙewa yake wurin faɗa, "Ke, zo nan don ubanki." Ihsan yayi masifar faɗuwa, don tun da take da Aliyu bai taɓa zagin ta ba, sai yau. Ta ja ta tsaya kamar mai jiran ƙyat ta ruga. Ne ya sake daka mata tsawa, "Zo nan, uban me ya kai ki cikin ɗakin nan?" San ta narke mishi tamkar za ta rushe da gani. Shi fa ya aika a kirawo ni, ni na ce ka zo, wani abu ne? Masu da ke fitowa daga ɗakin ya watsa ma Aliyu tambaya. Kallonsa kawai Aliyu ya yi ganin yadda yake taska yana batsewa, ya tabbatar wa Aliyu ba ƙaramin tsagera ba ne, don haka bai bi ta kansa ba. Ya mai da kallonsa akan Ihsan ɗin. "Je ki musu sallama ki fito mu tafi." Da to kawai ta amsa, ta juya jiki na rawa ta cikin gida ta bar Mansur ɗin da Aliyu wanda suka yi cirko-cirko tamkar zakaru. Tana shiga ta ɗauki tarkacenta cikin gaggawa ta yi gaba ta bar Mami na sallama da Suwaiba kafin Abba ya shigo. A mota ta koma ta samu Aliyu ya hakince, suna haɗa ido ya watso mata kallon banza. Ta ƙara bala'in tsurewa ta buɗe mota ta shiga ba tare da ta tanka mishi ba. Shi ma bai ce mata uffam ba har sai da Salim ya shigo sannan ta saki jikinta suna hirar su. Ba su jima da zama a motar ba Abba da Malam Garba suka fito tare da Mami da Suwaiba da Mansura. Har bakin motar suka yi musu rakiya tare da uwar tsaraba wadda aka riƙa zuba musu a boot ɗin mota, tun daga kajin Hausa da zabi tare da ƙwayaye, hatsi, nono, man shanu da sauran tarkace. Har sai da suka ga tashin motar sannan suka koma gida. Bayan Mansura ta zura wa Ihsan wata takarda a glass ɗin mota akan idon Aliyu, wanda ya taɓa baki tare da jan tsaki ya juya ya ci gaba da kallon taga. Salim da ke gefen ta ya tuntsure da dariya yana ƙoƙarin wasar takardar ta ƙwace, ya sake saka mata dariya yana faɗa, Yaya Aliyu, na rantse da Ihsan saurayi ta yi, ga ma wasiƙa nan ya aiko mata." Ihsan ta waro ido tana faɗa, "Wallahi ƙarya yake." Salim ya ce, "To ki ba da takardar a gani mana tun da ƙarya nake." Aliyu dai ko kallon su bai yi ba balle ya tanka musu. Hakan ya sa Ihsan yi mishi gwalo ganin Aliyun ya gwalace shi. Ba su suka iso Katsina ba sai ana sallar isha'i suka shigo cikin unguwar Dutsen Safe Locust. Direban ya faka motar a wani madaidaicin gida mai bene hawa guda da garejin mota. Abba ya ce su bar motar a ƙofar gida su fara tafiya masallaci su yi sallah sannan su shigo daga baya. Da haka suka fito daga motar suna ƙoƙarin shiga cikin gidan. Aliyu ya tsayar da Ihsan ya miƙa mata hannu, "Ba ni takardar." Cikin Ihsan na rawa ta buɗe jakar ta ciro ta miƙa mishi, ya karɓa ya saka cikin aljihu. Sannan yayi gaba, ita kuma ta bayan su Mami wanda suka riga ta shigewa cikin gidan. Tana shigowa tsakar gidan ta ji an yi tarab da ita ana tuwa murna. Nan fa murna ta kaure Ihsan ta riƙa bin matan gidan da kallo waɗanda ke ta ihun murna a gata a gidan nasu. Sai da suka samu masauki a falon gidan sannan suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar da sallah ne Mami ta sanar da ita ko su waye mutanen gidan. Ƴar tsohuwar dai wadda ko ganin kirki ba ta yi ita ce mahaifiyar Abban su wanda ake kira da Inna. Aƙalla shekarunta ba za su gaza 75 ba. Sai kuma Anty Beki, ita kuma ƙanwar Abba ce, uwarsu ɗaya amma uba kowa da tashi. Bayan mahaifiyarsu ta fito daga gidan su Alhaji Muttaka ta yi aure gidan su Murja. Haihuwarta ɗaya, daga nan bata sake haihuwa ba har Allah ya yi wa mijin nata rasuwa, daga nan bata sake aure ba. Anty Beki ta yi aure a Kaduna inda ta auri wani ɗan majalisa. 'Ya'yanta uku suka rabu da mijin, kishiya ta hana ta zama, a yanzu haka tana zaman zawarci ne. San ta jinjina kai tana mamakin yadda kishiya za ta hana mace zama a gidan mijinta da 'ya'yanta da komi. Anty Murja ta shigo rungume da tiran kayan abinci ta ajiye a gaban su tana faɗin, "Mutanen Turai, da fatan dai kin taho wa inna da mijin naku." Dariya kawai ta yi ta ja kayan abincin don ta samu abin da za ta sanya wa cikinta, don ko a safa na ba wani abincin kirki ba ne ta ci, dan bata ko ga sabawa da irin wannan cimar ba. Suna cin abincin suna hira kafin daga baya Hallara a ɗakin Inno gaba ɗayansu aka dasa wata hira, ba su samu suka kwanta ba sai ɗaya saura na dare kowa ya tafi masaukinsa. Zuwa Katsina yi wa Ihsan ɗan ta ga 'yan uwanta da iyayenta, don washe gari Anty Murja da kanta ta ɗauke su a mota ta kai su suka ga dangi aka gaisa bayan azahar, sannan suka dawo suka shirya suka nufi Abuja. Ba dan Ihsan ta so ba, dan ta so a bar ta can, sai dai abbanta ya ƙi dan ya ce an turo admission ɗinta, yanzu za su fara registration ɗin makaranta. Suna dawowa Ihsan ta iske kayan haushi, dan tana duba admission ɗin nasu ta ga wai an bata aji uku a Nigerian language, kuma abin takaici Hausa department, ita da ta yi diploma ɗinta akan English. Takaici da baƙin ciki suka turnike ta, ta juyo cikin fushi ta duba Abba nata tana faɗin, "Abba, Hausa nake gani." Abba ya ce, "Ita Allah ya ci da ke Ihsan, yayan ku ne ya zaɓar miki course ɗin da yake ganin ya dace da ke." Idanuwan Ihsan suka kawo ƙwalla, ta juya tana kallon Aliyu cike da baƙin ciki. Tana kallon Aliyu cike da baƙin ciki. Tana ƙoƙarin rushewa da kuka ta soma faɗar, "Yanzu dan an tsane ni, duk course ɗin da ke duniya na a rasa wanda za a zaɓar mini sai wata Hausa. Hausar ni wallahi ban san ta, na rantse da Allah kuwa sai dai kar a yi karatu." Tana gama magana ta juya da saurinta tana kuka ta haye sama. Babu wanda ya tanka mata a cikin su, da kallo kawai Aliyu ya bi ta yana wani murmushi ƙasa ƙasa wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ihsan kuwa ita kaɗai ta san kukan ta sha kukanta a ɗaki, ba ta da mai rarrashinta. Haushi da baƙin cikin Aliyu suka yi da kashe ta, dan a yanzu ne ta ida tabbatar da ya tsani ta tsana kuma ba ta wasa ba, tunda har zai iya yi mata sanadin rasa karatunta. Dan a ganin ta Hausa ba karatu ba ne. Washe gari haka ta farka idonta duk ya kumbura saboda kukan da ta sha jiya, ko abincin kirki ko wurin cin abinci. Aliyu ya dube ta cike da takaici ganin hushin da take tana faman cika tana batsewa. Ya ja tsaki bayan sun gama cin abincin ne har ta miƙe ya tsayar da ita, "Ke, ki sako riga ki zo mu je ki registration ɗin makaranta." Ta tanka masa ba. Ta fita ta yi gaba abinta tana faman gunguni, tana shiga ɗakin ta tayi kwanciyar ta. Ta ki fitowa sai da Aliyu ya gaji da jiran ta ya miƙe ya bi ta. Ko da ya shigo ɗakin nata bata motsa ba. Aliyu ya shigo cikin ɗakin ya ja stool ɗin da ke gaban mirror ya zauna yana kallon ta tana faman sharar hawaye. Aliyu ya girgiza kai yana kallon ta kafin ya ce, "Wato kin baro sakarya a falo yana zaman jiran ki, ke kuma kina nan kina fama shagwaba a ɗaki ke ɗaya ko?" Ihsan ta yi banza da shi, bai fushi ba illa wani murmushin takaici da ya ja kafin ya ce, "To tashi ki sa jallabiyar ki mu tafi. Mu dawo sai ki yi kukan mai isar ki da ke fa nake. Ki yi kukan mai isar ki da ke fa nake." Ihsan dai tana jin sa bata motsa ba. Aliyu ya miƙe yana faɗar, "Kin ga na baki na bi ki a hankali, ki tashi mu tafi tun kafin ranki ya ɓaci, don wallahi idan baki miƙe ba ɗaukar ki zan yi tab, kuma kin san zan iya." Bata motsa ba har sai da ta ga ya nufo inda take, sannan ta miƙe da sauri tana faman sharar hawayenta. Ta ɗauki jallabiyarta ta ɗora a saman ƙananan kayan da ke jikinta, ko ɗan kwali bata ɗauka ba tayi waje. Bai kula ta ba, haka ya bi bayan ta suka fice don ya lura neman ɓacin rai kawai take. Aliyu ya ja su a motar sa suka nufi school ɗin, sai da aka gama mata muhimman abubuwa a school ɗin sannan suka taho. Har lokacin Ihsan bata kula shi ba saboda tsabar haushi da takaici. Kai tsaye Amal Shopping Mall ta ga sun nufa. Bai tanka mata ba ya faka motar a wurin da aka tanada don ajiye motoci, sannan ya buɗe motar ya fice ba tare da ya kalli inda take ba. Ita ce ma ta yi ƙoƙarin raka shi da idanuwanta da suka yi ja saboda kukan da ta sha. Ya kwashe sun kai minti 20 kafin ta ga ya fito, wasu yara na biye da shi a bayan rungume da wasu manyan jakunkuna. Yana zuwa ya buɗe musu boot ɗin motar suka sa kayan a ciki, sannan ya zagaya ya shiga motar ya tayar suka tafi. Babu mai magana a cikinsu in banda waƙar Kizz Daniel da ke tashi a motar. A Madinka Plaza ta ga yayi fakin ɗin motar sai ya fito ya nufi cikin plaza ya share sun kai minti 15 takaici da baƙin ciki suka gama kashe Ihsan. Har ta fara tunanin fita daga motar ta hau tasi, sai gashi ya fito shi da wani mutum suna faman kwasar da Ihsan ta ja tsaki cikin takaici. Suna ƙarasowa ya buɗe bayan motar, yaran da ke bayan su kwashe kayan suna shiga da su ciki, sai da aka gama kwashe kayan sannan ya zagayo inda take yi mata alama da ta fito. Kai kamar bata ji shi ba.
Har sai da ya ƙara leƙowa ya sake yi mata wata maganar, sannan ta fito tana faman cin magani. Aliyu ya dubi mutumin yana faɗar, "Ga ta nan Abdul, sai ka auna ta koko lafiya lau?" Wanda ya kira da Abdul ya murmushi yana kallon ta kafin ya ce, "Lafiya lau, ba sai an auna ta ba, haka ma is okay. Amma kada ka ce na cika magana da na ce ƙanwar taka fa kyakkyawa ce, ko ana ba almajiri iri na?" Aliyu ya dube ta ya yamutsa fuskar kafin ya maida kallon sa akan Abdul ɗin yana faɗar, "Ina kyan yake? Kana ganin yarinya mai kama da zuban aljanu, sai uwayen idanuwa har sun mata yawa kamar an haska tocila, sai uban tsinin hanci kamar an ɗora mata. Wallahi ni wani lokacin ma tsoro take bani, sai in rinƙa ganin ta kamar aljana. Ka san ni fararen mata haushi suke bani." Abdul ya shiga kwantsama dariya dan a ganin shi sharri kawai Aliyu ke mata. Haushi ya ida kashe Ihsan ta ɗago tana kallon shi, wato ita ce ma aljanar. Ta ja ƙofa ta juya tana faɗa, "Ai dai na fi wannan baƙar wallahi." Ali ya bi ta da kallo cike da mamakin abin da ta faɗa tun har ta shige mota. Sannan ya juya yana kallon Abdul ɗin, bakinsa ɗauke da yaƙi ya ce, "Bari mu je dan Allah Abdul, duka riga da zani zani za ka yi mata, kuma hijaban kai mata maka maka har ƙasa, ka ga dai tsawonta, kai mata na yadi biyar biyar." Abdul ya ce, "Kai Aliyu, sun yi girma da yawa, ina laifin na yadi 4 ko ma da rabi, kuma duk tsadar kayan idan aka ce a riga da zani ai za a kashe su. Lallai ƴan mata yanzu da ba yayin zani suke ba." Aliyu ya ce, "Yi ita dai aka yi mata hakan yadda na ce ɗin kawai." Abdul ya ce, "An gama, an gama abokina, sai ka dawo da amma dan Allah ina fa kamu." Aliyu ya shiga mota yana faɗar, "An gama aboki, tunda kana so ai na baka." Abdul ya juya yana ya koma ciki inda Aliyu kuma ke neman speed ɗin da zai hau kan titi. Ko da suka iso gida bata jira cewarsa ba, ta buɗe motar ta fice, zuciyarta tamkar za ta tarwatse saboda takaici. Tana shiga ɗakin ta gaban madubinta ta nufa, ta zama doguwar rigar jikinta tana kallon kanta haka tsawon lokaci. Ita dai bata ga wani aibinta ba, to ina munin ta yake? Ita bata sani ba, ko dai dan ya ji ana cewa ya fi ta kyau ne. Amma ko ya fi ta kyau, ita ma ba za a kira ta da mummuna ba. Bata ji motsin Abida ba, sai dai ta ji sautin muryarta tana faɗa, "Ina wuni ranki ya daɗe?" Da sauri Ihsan ta juyo tana kallon ta, idanuwarta har sun kawo ƙwalla. Ta matsa kusa da Abida tana faɗin, "Dan Allah Abida ta shi ki gaya mini, ni mummuna ce?" Abida ta ɗago da kaita da sauri tana kallon ta baki galala kamar wata sakar kan ta ƙara matsawa kusa da Abida tana faɗar, "Ki mun magana, ke nake saurare, wai bani da kyau?" "Kada ki ji shakka ta Abida, gaya mini kawai." Abida ta miƙe tana kallon Ihsan ɗin sama da ƙasa kafin ta ce, "Ke kyakkyawa ce ranki ya daɗe, irin kyawun da duk wanda ya kalle ki dole ya sake kallon ki. Dai kin ga dai ke doguwa ce, irin tsawon da bai miki yawa ba, kuma kina da ƙirar jiki mai ɗaukar hankali, ga ki fara ƙar kamar ya isa hakan nan." Ihsan ta katse ta tana ta juya ta shige toilet. A ramin maganganun Abida ba su gamsar da ita ba. Washe gari tun da sanyin safiya Abba ya sa direba ya tafi ya ɗauko Malam Garba saboda washe gari za a saka ranar auren Aliyu. Ba su iso Abuja ba sai dare, don haka suna isowa kai tsaye masaukin su ya wuce don yayi wanka ya ci abinci ya kwanta ya huta. Sai washe gari ya shigo suka gaisa da Mami da Abba. Ihsan ma bata san da zuwan nashi ba dan bata sako wurin yin breakfast ɗinta ba sai 11 daidai na safe. Lokacin yana baje saman kafet yana cin soyayyen naman kaji. Sai Abba a gefen shi, da alama hira suke. Ihsan ta sauko daga matattakalar bene na gidan tana sanye da ƙananan kaya, riga da skirt, rigar mai dogon hannu iya ƙugu irin mai kama jikin nan, sai dogon skirt irin buɗaɗɗen nan mai faɗi. Babu kallabi a kanta, don haka ta saki gashin nata saman gadon bayanta ba tare da ta ɗaure shi ba. Hakan yasa tana sakkowa kan benen tana faman gyaran gashin kan nata da ke zubowa yana ƙoƙarin rufe mata fuska. Tana cikin sarkowar ne ta hango Malam Garba yana faman kokawa da cinyar kaza. Ihsan ta saki murmushi ta ida sakkowa tana fara, "Uncle, yaushe ka zo?" Malam Garba ya ɗauko kai yana kallon ta baki sake ba tare da ya iya haɗiye naman da ke bakinsa ba har ta ƙaraso ta zauna a saman kujerar da ke gaban shi. Tana faɗar, "Uncle, ina kwana a adiyar Mungo Park. Bature ya haihuwa America, wato kenan har ba za ki iya ɗaura kallabi ba. To Henry Bass ma ubansa."
Ihsan ta ɗago idanuwan ta cike da mamakin abin da ke fitowa daga bakin su, tana kallon su tare da satar kallon Abban wanda ke latsa-latsa a wayarsa. Tankar ma bai san abin da suke faɗa ba. Jikin Ihsan ne matuƙar yin sanyi, ta sadda idanuwan ta ƙasa, muryar tana rawa ta ce, "A yi haƙuri, insha Allah zan ke tashi ki ban guri. Kin ji mara kunyar fitsararriyar yarinya, ana magana kina magana, ana magana kina magana, kina kakkashewa mutane idanuwa da murya, ko ni ma uban naki Farida kici na zaki mai." Ihsan ta ɗauka a burkice tana kallon cike da mamakin abin da ke fitowa daga bakinsa, cikin kaɗuwa idanuwan ta su kawo ƙwalla. Ta ma rasa abin da za ta ce abin cewa, da alama kuma abban nata bai da niyyar yin magana, don haka ta miƙe jiki a mace ta nufi hanyar fitowa daga falon gaba ɗaya. Hawayen da suka cika mata idanuwa suka sa ko ganin gabanta ba ta yi, sai dai ta ji ta yi karo da mutum. Ta saurin ja da baya tana ƙoƙarin ganin da wanda ta yi karon, wanda hakan ya sa hawayen da suka taru a idanuwanta suka soma zirarowa daga idanuwanta. "Kukan me kuma kike har baki ganin gabanki?" Ihsan ta sa tafin hannunta tana goge hawayen kafin ta ce, "Babu komai." Ali ya tsura mata idanuwansa cike da kulawa kafin ya ce, "Kuma kike kuka irin haka? Bai ya taɓa ki. Ni ne nan ubanta na saka ta kukan, ko za ka rama mata ne gwani?" Da sauri Ali ya dubi inda yake, dan shi bai ma san ya zo ba. Duk ya ji wani abu ya ɗan sosa masa zuciya kafin ya maida kallon shi akan Ihsan yana faɗin, "To ya isa haka, ni ce gubar ki haɗa ni da ke. Ko so kike kanki ya zo yana ciwo?" Da ƙyar ta iya girgiza mishi kai ya ce, "To ki yi haƙuri, karɓi wannan ki share hawayen ki, kada Salim ya zo ya ganki ya miki dariya kina kuka." Ba musu ta karɓi hankicif ɗin da yake miƙo mata, ta share hawayen ta, sannan ta miƙa mishi, ya karɓa ya saka a cikin aljihu, sannan ta fice, shi kuma ya shige ya ida shigewa cikin falon. Durƙusa a gaban Malam Garba yana gaishe shi. Malam Garba ya watsa mishi wani kallon banza kafin ya ce, "Ai na ɗauka zuwa za ka yi karama mata, don na lura kamar ka ji zafi an mata magana ta dinga ɗaura kallabi." Ali ya saurin girgiza kai yana faɗar, "Wallahi ba haka nake nufi ba uncle. Ni na isa." Malam Garba ya dariya yana faɗar, "To na sani."